Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatu littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Iya Ruwa, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Siyama Ibrahim, wadda yake zuwa muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wadda ne ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Bilkisu take ba wasu Hajiya labarin abin da ya faru. Ta ɗora da faɗin: A lokacin da dakta ke sanar da mu cewa I am 3 weeks pregnant, hankalina ya tashi. Weighing the fact that zan kai 9 months ina ɗauke da cikin kafin in haife shi, kuma zan yi rainon babyn, and what Dr. Gabi said was 18 to 12 months later after the first surgery. In ba a yi abin da ya sanar da ni ba, Zaid will definitely go mad. I never wish and pray to pass through my pregnancy all alone, ba tare da support ɗin Zaid ba. Haka zalika ban taɓa mafarkin raising babyn mu ni kaɗai ba, ba tare da Zaid ba. A lissafe mun kai wata ɗaya da kusan rabi, which is equal to 6.5 months to expire of cosmetic surgery da aka ma Zaid, wanda in har hakan ya kasance kenan zan yi rainon cikin nan ni kaɗai kenan ba tare da Zaid ba. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Ta ɗora da faɗi: Saboda zuwa lokacin zai fara losing mind ɗinsa, rasa abin yi ne sai na kira likitan na mai bayani don ba na so in raini cikin nan ni kaɗai ba tare da mijina ba. Sai ya ce min to mafita ɗaya ne, in babu wanda zai aikata abin da ya ce min, to dole ni ɗin da nake kaucewa ni zan yi shi saboda a ceto shi daga shiga cikin halin da zai shiga nan ba da jimawa ba, ko kuma a yi transporting nasa zuwa can Germany, su za su yi exorcisms ɗin. Ni kuma na ƙi amincewa da wannan shawarar don na san wahalar min da shi za su yi, sannan abin zai fito har ya dawo kunnen ku. Ni kuma ba son ku sani nake ba, don ya sanar da ni jinyar ba zai daɗe ba. So I thought if I shall do it all alone kafin mu dawo So I thought if I shall do it all alone, kafin mu dawo gida zai farfaɗo gaba ɗaya ba tare da kun san da hakan ba. Shi yasa na ce masa ni zan yi ni da kaina ba tare da na yi weighing wani side effect ɗin abin na aikata mai hakan ba, saboda ya farka ya ci gaba da rayuwarsa kamar kowane ɗan adam, ta yadda ba zai samu fargabar faɗawa wani hali ba kenan nan gaba. That was my only intention. Umma, I never intended to kill my husband. I never planned to kill him. I love him so much. I can't bear seeing him going crazy. That was why I did it. Please understand me, I beg to you. Da kuka mai matuƙar ɗaga hankali ta ƙarasa maganar saboda tana da na sanin aikata wannan hukuncin. Ita kaɗai a nata tunanin sai ta ga kamar yin komai tsakaninsu su biyu zai fi sirri. Da zuciya ɗaya ta yi hakan don kar hankalin families ɗinsu ya tashi. Ba ta san abin will turn out to be like this ba. Daga Hajiya Madina Hajiya Zinat shiru suka yi kamar ruwa ya cinye su. Tabbas wannan abin da ta yi akwai ƙuruciya cikinsa, sai dai ita gani ta yi kamar shi ne mafi sauƙin aikatawa fiye da fallasuwar abin. Sai dai kuma me yasa Dr. Gabi ya ɓoye musu ya ƙi sanar da su? Yau da a ce Bilkisu ba ta da ƙarfin imani, tana iya kai shi wurin maƙiyinsa Mudan ɗin ya kuma yi mai, ko kuma ta kai shi Germany ɗin su mai exorcisms. Sai dai ita ta amince akan za ta yi da kanta, tsabar son da take mai ba za ta iya bari ya rasa abu mai mahimmanci a rayuwarsa ba. Lallai wannan abin hikimar Ubangiji ne. Ɗago ta Hajiya Madina ta daga jikinta ta kalle ta tsaf sannan ta ce, "Ba mu ce kina son kashe mijinki ba Bilkisu, but kin san abin da kika aikata is risky? What if the hotel receptionist didn't come on time? Didn't come on time? Me zai faru? Maybe da an ɗora miki alhakin rasa rayuwarsa muddin aka rasa ransa. Don haka next time involve elders in your decision, whatever you think of doing something as big as this, okay?" Gyaɗa mata kai tai tana kuka, so take ta haɗa idonta da mijinta.
Amma babu halin yin hakan da nauyin faɗin hakan take ji, maybe a mata kallon muguwa mai son kashe mijinta. Kasa magana Hajiya Zinat ta yi, sai dai bin Bilkisun da ido, don ta rasa me za ta ce da ita game da abin da ta yi. Kamar Hajiya Madina ta san abin da ke zuciyar aminiyar tata, sai ta yi karaf ta ce, "Kul Hajiya Zinat, na gama magana, a bar ta haka nan, ta huta ta ji da ɗaya, please." Sai ta yi shiru tana kallon su, ganin ummanta bata kuma ɗaga mata murya ba, sai ta kalli Amin ta ce, "Ammi, zan tafi wurin Zaid, please don't say no." Abin tausayi. Abin tausayi, haka Hajiya Madina ta yi mata alkawarin za ta kai ta, but under one condition, akan sai ta yi wanka, ta ci abinci, ta rama sallolinta, ta yi kwalliya. Ta amince ba don ranta na so ba, sai dan tana gudun rasa damar da Ammi ta bata. Tashi Hajiya Madina ta shiga ta haɗa mata ruwan wanka haɗi da zuba mata bath lotions masu sanyin ƙamshi. Sannan ta haɗa mata wani ruwan turare da na tsugunno, sai da ta tabbatar da cewa komai ya yi daidai, sannan ta fito ta ce da ita ta shiga ciki ta yi wankan. Tashi dai ta shige da kayan jikinta ta rufe toilet ɗin. Bayan shiganta ne Hajiya Zinat ta buɗe baki da nufin yin magana. Amma Hajiya Madina ta hana ta, ta ce magana ta wuce, iya halin da take ciki ma ya ishe ta haka nan, ba sai an ƙara mata da wani damuwar ba. Ko a toilet ɗin, banda kuka babu abin da ta ɗau lokaci tana yi. Kuka take yi na kewar mijinta, don babu abin da ke dawo mata sai wankan da suka yi na ƙarshe tare da shi, yadda suke fatali da ruwa daga cikin bathtub ɗin, har yadda ta rinƙa wasa da fuskarsa tana shafa mai foam a fuska, ta shafa yadda ta shafa mai foam a fuska, ta shafa a girarsa, sannan ta shafa mai round his mouth, wai tana mai Father Christmas. Duk waɗannan moment ɗin ke ta dawo mata, tana tuno su tana kuka. Bata fito da wuri ba, don sauran kayayyakin ma bata bi ta kansu ba, ta fito ɗaure da tawul. Idanuwan nan sun rikide sun koma jajir, sun ƙara girma. Ganin ta haka sai Hajiya Madina ta ce, "Ke kin yi amfani da sauran kayan nan kuwa?" Ko ta kansu bata bi ba, don haka ta girgiza kai, sai ta harare ta tana faɗin, "To koma ciki." Haka kamar idiot ta koma. Ita kuwa Hajiya Zinat, mamakin Hajiya Madina ne ya cika ta. Ana ta kai tana ta kaya, wato duk inda za ta tafi da waɗannan kayayyakin take tafiya. Ikon Allah. Tana tsaye daga bakin ƙofar tana jiran fitowarta, a haka a takure ta yi ta tsugunnan tana jiran fitowarta. Haka a takure ta yi ta yi tsugunnan, sannan ta ɗauraye jikinta da ruwan turaren da ya gama yin sanyi. Alwala ta kuma yi, sannan ta fito za ta yi sallah, Ammi ta hana ta akan ta fara cin abinci. A halin da take ciki, komai aka ce da ita za ta yi don son ganawa da mijinta. Nutsuwa ta yi ta ci abincin a hankali har ta kammala, ta yi rinsing bakinta, ta saka doguwar riga, ta saka hijab, ta hau saman sallaya ta tada sallah. Haka ta rinƙa yin sallolin har ta idar, sannan ta zauna ta yi addu'o'in da za ta yi. Ta tashi tsaye tana kallon Ammi, fuskar ta gwanin tausayi, sai Ammi ta miƙe suka fito tare da Bilkisu suka nufi ɗakin Zaid. Dan da zuwansu ta ja birki ta tsaya tana faɗi mata, "Ga ɗakin nan, make sure you take care of your husband properly, okay?" Gyaɗa mata kai ta yi, sannan ta shige ciki ta zauna, idanuwanta kan fuskarsa. Kansa naɗe yake da bandage kamar dai ba wani abin da ya same shi. Tana kallonsa tana ta hannunsu ta haɗe wuri ɗaya ta yi interlocking, ta yi kissing hannun, tana jan hanci tana surutai kamar zararriya. Kewarsa take ji, tana magana tana taɓa cikinta tana kallon fuskarsa. "Hero, please wake up. I miss you a lot. I miss your cuddle. Please come back to me. Come back to our baby. I'm so sorry. I couldn't stay back and see you in pain. Please forgive me, my husband, my hero." Tana kuka ta rinƙa nanata kalmar ya yafe mata, har dai ɓarawon bacci ya so ya sace ta ba tare da ta shirya ma baccin ba, don ko cikin baccin mafarkinsa take ta yi. Karab ta tashi sakamakon jin motsin hannunsa cikin nata hannun, don a mafarkinta ta gan shi yana mata sallama akan ya tafi har abada, kuma yana son ta fiye da yadda take tunani. Tana tsaka da mafarkin ne ta ji motsin hannunsa, shi ne ta yi huf ta farka. Ganinsa ta yana juye-juye a hankali, daga dukkan alamu kan ne ke mai ciwo, don haka ta yi saurin raba hannunsu ta fita ta hanyar ɗakinta.
Tana kiran sunan ummanta. Kamar daga sama Hajiya Zinat ta ji ana kiranta, sai ta yi saurin tashi tana dube-dube. Sai kuma jin sunanta a nan ta tabbatar da cewa Bilkisu ce, don haka ta yi saurin gyara hijabinta ta fito tana duba ta. Can nesa ta hango ta tana tahowa a hargitse, sai ta yi saurin ƙarasawa inda take. Tana son dakatar da ita daga ihun da take yi, saboda yanayin na asibiti kar ta damu wasu. Tana ihu tana tafe har suka haɗu da Hajiya Zinat, ta rungume ta a jikinta tana faɗin, "Baby, lafiya? Me ya faru?" Jiki na ɓari tana faɗin, "Umma, Zaid ne ya farka, zo ki gani." "Ya isa haka nan, na ji, to mu tafi, amma calm down, kin ga ɗaga hankalinki da yawa, ina ɗaga hankalinki da yawa, kin kuma san bai dace da state of health ɗinki ba." Shiru ta yi, amma jikinta bai bar ɓari ba. Haka dai tana jikin ummanta suka koma ɗakin Zaid ɗin, wanda zuwa lokacin har ya koma barcinsa. Daman tsorata da ta yi da lamarin ne ya saka ta firgita fiye da kima. "Kin gani, har ya koma bacci. Zo ki zauna ki daina ɗaga hankalinki akan rashin lafiyarsa. Zai warke, kin ji, baby?" Gyaɗa mata kai kawai ta koma ta zauna kusa da shi, ita kuma Hajiya Zinat ta fita ta koma ɗakin Bilkisu. Duk tausayin yarinyar ya gama kama ta, a ce an yi aure har yanzu ba a sami kwanciyar hankali da nutsuwa sau biyu ba. Har yanzu an yi aure ba a samu kwanciyar hankali da nutsuwa ba. Sau biyu suna zaman asibiti duk a hargitse. Yaushe su wannan jarabawar za ta ƙyale su ne? Tun da ta koma ɗakin ta zauna, ta ƙura mai ido. Tana kallon sa kamar bata san shi ba. A cikin jikinta ta san rashin lafiyar ne ƙarar ke addabar ta, amma dole ta danne don ta kula da shi. A haka har asubahi ya gabato, in ta kalle shi ta kai mai kisses a jikinsa, gaba ɗaya ta gama sagewa da wannan irin murɗaɗɗen al'amari nasu. Yau lafiya, ana zaune cikin jin daɗi, gobe akasin haka. When will all this get over? Jin kiran sallah ta yi, don haka ta miƙe ta shiga bayin ɗakin. Ta shiga bayin da yake ta yi alwala. Ta shiga bayin, ta fito. Jin kiran sallah ta yi, don haka ta miƙe ta shiga bayin ɗakin da yake ta yi alwala, ta dawo ta tayar da sallah. Gaba ɗaya jikinta wani iri yake mata, kamar ba a jikinta ba, rashin lafiya ne ke ɗawainiya da ita. Amma haka ta daure ta yi sallar, ta zauna ta rinƙa yi ma mijinta addu'ar samun lafiya, haɗi da fatan iyakar wahalar. Tana idarwa ta miƙe ta nufi gadon nasa tana kallon sa. A haka bacci mai nauyi ya ɗauke ta, don throughout daren jiya bata koma bacci ba tunda ta farka haka. Haka ba don hankalinta na kwance ba ta koma baccin, hannunta cikin nasa. A nan ɗakinta kuwa Hajiya Zinat da Hajiya Madina haramar komawa suke yi, saboda daman abin da ya kamata su yi sun yi, kuma ya farka, and they thought of leaving the children alone, saboda in har Bilkisu na ganin su tana iya zama relax, kuma kowace mace a gidan mijinta dole ita za ta zama komai na gidan kamar yadda suke yi a nasu gidajen. Don haka 11 a.m. flight za su bi su koma, saboda likitan ya yi reassuring nasu akan komai zai yi daidai since he is now back to his normal state of health. "Ni ku Hajiya Madina, in tambaye ki mana," cewar Hajiya Zinat. Sai ta juyo ta kalli aminiyar tata ta ce, "Ina jin ki." Gyara zama ta kafin ta ce, "Wa ina kika samo waɗannan haɗe-haɗen da kika ma yarinyar nan jiya?" Murmushi Hajiya Madina ta yi kafin ta ce, "So kike ne in baki ko son sanin asalinsa kike?" Sai ita ma ta mayar mata da murmushin, don ta san halin Hajiya Madina sarai, in har ba ta son revealing maka abu to sai ta rufe maka baki ta yadda sai ma ka rasa me za ka kuma yi mata tambaya a kai. "Ko ɗaya, kawai dai tambaya ne, amma tun da an min hannunka mai sanda bari na yi shiru." Dariya suka yi at the same time suka tafa. Sai Hajiya Zinat ta zayyane ma Hajiya Madina abin da ya faru a daren jiya, wato firgitan da Bilkisu ta yi. Ai ni yarinyar nan ma tausayin su nake wallahi. Kin san tun da aka yi auren nan kwata-kwata ba wani nutsuwa suka yi ba sam, yadda wani nutsuwa suka yi ba sam, yanda na so su more auren su bai yiwu ba dan ba su zaga ba, babu honeymoon, ga ciki ya shiga, ɗan space ɗin da suka samu kuma sun zo hutawa, and this is the result. I feel very bad for them. It's not easy gaskiya a ce kullum mijinka bai da lafiya, dan ma yarinyar na da juriya, if not wace macen ce za ta iya da rashin lafiyarsa? Allah dai ya ƙara musu lafiya. Ajiyar zuciya Hajiya Zinat ta yi tana faɗin, "Amin, Daga haka suka shiga tattaunawa akan sha'anin rayuwa, har dai suka komo kan zancen su Bilkisu na rashin dawowarta, har dai Hajiya Madina ta tashi da niyyar tafiya dubo su, sai suka jiyo sallamar Bilkisu haɗi da turo ƙofar ɗakin. Karo ta yi da kayansu da suka gama haɗawa akan za su koma, sai ta yi ƙasa da murya gwanin tausayi ta ce, "Tafiya za ku yi?" Riƙo ta Hajiya Madina ta yi tana mai janta har ta zaunar da ita saman gadon kafin ta ce, "Tafiya za mu yi, Bilkisu, don haka ki nutsu ki kula da kanki, don haka ki nutsu ki kula da kanki da mijinki. Kin dai san yanayin da kike ciki, damuwa duk ba naki ba ne ba. Concentrate and take care of yourself and your baby, okay?" Gyaɗa mata kai tai tana faɗin, "Yaushe za ku dawo?" Abin sai ya ba su dariya su biyu har suka dara. Abin ya ba su dariya su biyu har suka dara kafin Hajiya Zinat ta ce, "Daman tare muka zo da ku, ko da kuka yo tafiyar ku ku kaɗai ba ku sanar da mu ba?" Sai abin ita ma ya bata dariya, amma ba ta cikin yanayin dariyar, don haka sai ta murmusa kawai, kanta ƙasa ta ce, "Umma, da yaushe za ku tafi?" Amsa Hajiya Madina ta bata da 11 a.m., sauran ma 30 minutes mu tafi airport. Cikin sauri ta ɗago ta kalli Amin kamar za ta yi kuka ta ce, "Amin, amma fa bai farka ba, ku bari har ya farka." Sai suka kalli juna kafin daga bisani Hajiya Madina ta ce, "No, tafiya za mu yi, insha Allah Allah na tare da ku, zai farka very soon. Ko muna nan ko ba mu nan zai farka da izinin Allah. So don't worry, okay?" Shiru ta yi, ita dai tana jin har ta fara kewarsu, amma ba ta da bakin kuma tuhumarsu akan dole sai sun tsaya. "Kin ci breakfast ne?" Girgiza kai ta yi, sai Hajiya Madina ta buɗe ido. "Anya Bilkisu, kina kula da kanki kuwa? Baki ci abinci akan wani dalili? Baki ci abinci ba akan wani dalili? Kin ga time kuwa?" Sai ta yi shiru, haka aka haɗa mata tea ta karɓa, aka miƙo mata toasted bread da aka ajiye mata na breakfast, shi ma ta karɓa, ba wai don tana son cin su ba ne. Ta ɗan ci kaɗan sannan ta ajiye su gefe. Ai kuwa Hajiya Madina ta taso ta gaba. Ba dai iya abin da kike ci kika ce kin ƙoshi ba kenan, Bilkisu?" Sai ta kuma dukar da kai ƙasa. Ai kuwa Hajiya Madina ta rinƙa yi mata faɗa, ita kuma Hajiya Zinat na kallon Bilkisu, dan dai ba ta da ikon magana ne. Ta so ta yi maganar rashin cin abincin Bilkisu, but Hajiya Madina na mata faɗa already, dole ita ta yi shiru. "Ammi, wallahi ba na marmarin shan tea ɗin ne." Baki a buɗe su duka, sai Hajiya Madina ta ce, "To me kike marmarin ci yanzu?" Tunawa ta da mijinta, sai ta ji hawaye na son zubo mata, dan shi kaɗai ya san me ya dace da ita, shi kaɗai ya san irin abincin da take son ci, wanda bai wuce Quaker Oats ba. Sai dai tana ganin in ta faɗi ra'ayinta, maybe ba za su biye mata ba, maybe su ce she is not serious. "Amma I don't worry, Ammi, don't worry, an jima zan ci abinci irin wanda nake ci ne babu a nan, sai a can masaukinmu." Gyaɗa kai suka yi kafin suka miƙe suka hau shirin tafiya. Tsakani da Allah kamar ta yi kuka haka ta rinƙa ji, sai dai bata bari ya fito ba, ta kwaɓi kanta. Tana ji tana gani suka shige cab da zai kai su airport. Har sun shige Hajiya Madina ta leƙo ta ya fito ta. Da sauri ta matso kusa da motar, ta dukar da kanta. Wani magana ta mata a kunne wanda ya saka Bilkisun yin ƙasa da kai tana jujjuya kai gefe. Duk kunya ya gama lulluɓe ta. Ɗaga musu hannu ta yi tana kallon su har motar ya tashi suka wuce, ita kuma ta sauke ajiyar zuciya ta koma ciki. Bata bi ko ina ba sai ɗakin Zaid ɗin wanda ke kan kwasar baccinsa hankali kwance. Sai ta ɗan mai kallon sama-sama kafin ta fita ta koma waje, ta nufi hanyar ofis ɗin dakta da ya mai aikin. Izini aka mata ta ƙarasa ciki ta zauna jiransa don ya tafi ganin wani patient. Kusan mintuna 10 sai gashi ya shigo, fuskarsa ɗauke da fara'a, ya gaida ta. Ta ansa haɗi da ƙara yi mai bayanin ko ita wace ce, sannan ta mai tambayar da za ta yi mai, wadda tambayar akan lafiyar Zaid ne, don ta matsu ta ga ya farka. Haka likitan ya yi assuring nata akan any moment yana iya farkawa cikin ƙoshin lafiyarsa. Sai dai a hankali zai warke, wanda zai ɗauke shi at least 2 weeks or 3. Ta kuma tambayarsa ko in ya farkan za su iya komawa gida don su rinƙa zuwa check up kawai, ba sai sun ci gaba da zaman asibitin ba. Ya ce da ita sure, Muddin babu wasu minor damuwa, suna iya komawa gida. Da haka ta mai godiya ta miƙe ta fita, ta koma ɗakin Zaid ɗin, ta tasa shi gaba da kallo kamar ta.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.